Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayar da tabbacin cewa majalisar za ta ɗauki matakin gaggawa na sauya sassan kuɗin da kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin ba da cikakken 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomin ƙasar. Majalisar Dattawan na zargin gwamnatocin jihohi da yin amfani da majalisun dokokin jihohinsu wajen aiwatar da dokokin da suka saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma hukuncin da kotun koli ta yanke kan baiwa hukumomi cin 'yancin gashin kansu da harkokin kuɗi. Sannan ya yi tanadi. Kwamishinan zaɓe na jihar Edo Anungbo Onuoha ya musanta zargin da jam'iyyar PDP ta yi masa cewa ya ki amince da buƙatarta na damar duba na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS gabanin kammala zaɓen gwamna a jihar. Wata sanarwa da Onuoha ya fitar da yammacin yau Laraba ta bayyana zargin na PDP a matsayin maras tushe, yaudara da rashin gaskiya. Onuwa ya bayyana cewa bai taɓa hana wata jam'iyya ko wasu wakilai damar su duba na'urar BVAS ba gabanin umarnin da kotuna ke bayarwa na duba na'urar ta BVAS. Ya ce hakkin hukumar zaɓe ne mai zaman kanta ta ƙasa INEC na ta ba da irin wannan dama a duk lokacin da jam'iyyun siyasa suka nemi hakan. To a wani labarin kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Filato ta tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a da sa'o'i 2 a zaɓen ƙananan hukumomi da ke gudana a jihar. Ms. Koro Yakubu, shugabar yaɗa labarai ta hukumar, ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar yau a Jos. Yakubu ta ce sun ɗauki wannan matakin ne saboda tsaikon da aka samu wanda ba a yi tsammani ba, musamman rashin isar kayayyakin zaɓe wuraren rumfunan zaɓe. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Enugu ta amince da matakin tsige wakilin jam'iyyar PDP Honorable Simon Egwite daga mukaminsa majalisar wakilai, matakin da ya tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a baya, wanda ya tabbatar da cewa zaɓen nasa bai inganta ba. A hukumance, kotun ta tabbatar da zaɓen Honorable Danis Namadi Agbo daga jam'iyyar Labour a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka sake gudanarwa a ranar 3 ga Fabrairu na 2024 na mazaɓar tarayya ta Igbo Eze da ke Udenu ta Arewa. Kwamitin mai alkalai uku ne ya zartar da wannan hukunci a yau, inda mai shari'a Ekem ya karanta hukuncin. Majalisar Wakilai ta umarci kwamitocinta na duba kundin tsarin mulkin ƙasar nan da su shirya tunkarar sauraron ra'ayoyin jama'a da nufin magance tsaikon da ake samu na tabbatar da adalci a ƙasar nan da kuma maido da ƙwarin gwiwa a ɓangaren shari'a. Wannan dai ya biyo bayan wani ƙuduri da ke buƙatar magance tsaikon da aka samu a harkokin shari'a a cikin damuwar da ake tattare da zangon ƙasa da amincewar al'umma gabanin zartar da shari'a. Ƙudurin, wanda Honorable Ganiyu Ayuba ya ja hankalin kan wasu jihohin tarayyar ƙasar nan inda shari'o'in kotunan da ya kamata a warware suke cikin suka cika wato suke cikin watanni, sun shafe shekaru 4 zuwa 5 kafin a yanke hukunci, musamman tsare waɗanda ake tuhuma na tsawon lokaci da sauransu, wanda ke haifar da babban ƙalubale ga dimokuraɗiyya da ci gaban tattalin arziki. Tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Edward Adamu ya shaidawa babbar kotun tarayya da ke Abuja cewa Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin, bai bi tsarin da aka gindaya ba a tsarin da ya bi wajen sauya takardun kuɗaɗen naira a ƙasar nan, yayin da yake ba da shaida a gaban lauyan hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Rotimi Odepo. Adamu, wanda shine mai ba da shaida ta huɗu, ya ce ba da sahalewar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wadda ya bayar aka yi amfani wajen sauya fasalin kuɗin ƙasar nan ba. Adamu ya bayyana cewa ya bayyana a gaban ƙarar kenan kan tuhume-tuhume huɗu da hukumar EFCC ta shigar akan Emefiele, inda ake tuhumarsa da sauya takardun kuɗi na naira 200 da naira 500 da naira 1,000 na kuɗaɗen Najeriya ba tare da amincewar shugaban ƙasa da kuma hukumar CBN ba. Mataimakin gwamnan babban bankin na CBN ya shaida wa kotun cewa lokacin da yake ma'aikatan bankin ya shaida yadda aka sake fasalin kuɗin ƙasar nan a baya da nufin magance matsaloli da yawa wanda suka shafi hauhawar farashin kayayyaki da jabin kuɗaɗe na ƙasa da dai sauransu.
A wani ci gaban kuma, rundunar sojin ƙasar nan ta ce ana binciken tsohon kwamandan runduna ta uku a Kano, Birgediya Janar MA Sadiq, kan rashin jituwar harkokin mulki a jihohin Arewa maso yamma. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Larabar da ta gabata ne aka tsare janar ɗin a Abuja bisa zargin sata da rashin yin abin da ya dace wajen rabon kayan abinci. An zargi Sadiq da karkatar da kayan tallafin abinci da suka haɗar da shinkafa daga shelikwatar tsaro da aka tanadar wa sojoji da ke ƙarƙashinsa. Sai dai da yake ƙarin haske a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya ce an sauke babban jami'in ne daga mukaminsa domin tabbatar da cikakken bincike bisa adalci. A ƙoƙarinta na rage nauyin iyalan jami'an 'yan sanda da suka mutu da waɗanda suka jikkata bakin aiki, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Garba Dogo ya gabatar da cikin kuɗi da ya kai naira miliyan 83,100,000 ga iyalai 45 da suka amfana. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya bayyana hakan ne a matsayin ƙarin himma da ƙwazo da rundunar 'yan sandan take yi na tallafawa jami'anta da iyalansu. Yayin da suka nuna jin daɗinsu, waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun gode wa babban sifetan 'yan sandan tare da yin alkawarin yin amfani da kuɗaɗen yadda ya dace. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta fara shari'ar ɗan sanda da ake zargi da cin zarafin wata mata a unguwar Galadimawa da ke birnin tarayya Abuja. Wani faifan bidiyo na aukuwar lamarin da jaridar Punch ta tozali da shi, matar ta yi zargin cewa ɗan sandan ya mare ta tare da fesa mata barkonon tsohuwa a idanunta a lokacin da suke gudanar da bincike a yankin. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a daren ranar Lahadi 6 ga Oktobar 2024. Da take mayar da martani kan lamarin da yammacin yau Laraba a shafinta na X, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Josephine Ade ta bayyana cewa tuni suka gano jami'in da ke da hannu a lamarin. Ade ta kara da cewa an fara bin tsarin ladabtarwa da kuma shari'a, inda ta buƙaci mazauna yankin da suka yi rahoton duk wani rashin da'a da suka fuskanta ta lambobin karɓar ƙorafin rundunar. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce ta kaddamar da farautar wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suka daba wani mutum mai suna Abdul Mutallib mai shekaru 30 da haihuwa wuka har lahira. Rahotanni sun ce 'yan bindigar na tafiya da muggan makamai, suna ƙwace kwacen waya da kuma wasu dukiyoyin al'umma, musamman mazauna jihar ta Neja. Wani ganau ya shaida wa jaridar Punch a ranar Talata cewa kafin a kawo ɗauki domin a garzaya da wani wanda suka illata zuwa asibiti mafi kusa, da yammacin ranar Lahadi tuni rage halinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja Wasiya Abiodun ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin cafke waɗanda ake zargi da kitsa wannan al'amari. Jami'ar Kalaba ta dakatar da wani shugaban sashen jami'ar saboda kutse ga sakamakon jarabawar ɗalibai. Da ke sanar da matakin a yau Laraba a birnin Kalaba, mataimakiyar shugabar jami'ar Farfesa Florence Obi ta ce malamin da aka bayyana sunansa da Josephine Akpan, wanda shine shugaban sashen nazarin tsarin magunguna a sassan jikin ɗan adam, ya yi kutse ga sakamakon jarabawa 235. Ta ce malamin, yayin da ya bayyana a gaban majalisar malaman makarantar, ya amince da aikata laifin, inda ya ce ya ƙara makin a jarabawar ɗalibin ne domin ya ƙara wa kare martabar sashen da yake jagoranta. Obi ta ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da bincike dangane da aukuwar lamarin. To a wani labarin kuma, jami'ar nan mai zaman kanta ta Covenant ta sake zama lamba ɗaya a jerin jami'o'in ƙasar nan a cikin jerin mafi inganci da ƙididdigar shafin Times Higher Education ya fitar ta baɗi. A jerin jami'o'in na 2025 da shafin ya fitar, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ita ce ta zo ta biyu, inda ta maye gurbin Jami'ar Ibadan wadda ta mamaye matsayin a shekarar 2024. A shafin na The Times ta fitar a matsayin jami'o'in ƙasar nan da aka fitarwa kowace jami'a a shekara-shekara yake fita. A jerin matsayin na 2025 da aka fitar ya ƙunshi sama da jami'o'i 2,000 daga ƙasashen yankuna 150 115 kenan.
To ƙarfe 7 har da mintuna 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 6 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetare kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da yake sha yanzu haka a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Kamaru yana cikin ƙoshin lafiya bayan da manyan jami'ai suka bayyana rashin halattar jama'a na tsawon lokaci, wato rashin halattarsa cikin jama'a na tsawon lokaci, wanda ya haifar da cece-kuce game da halin da shugaban mai shekaru 91 ke ciki. Tun a ranar 8 ga watan Satumba ba ga shugaba Paul Biya ba a bainar jama'a tun bayan da ya halarci taron da aka gudanar a Sin da Afirka da kuma ƙasar wato da ƙasar Afirka ta Kudu. Tun daga lokacin ya rasa halattar abubuwan da ya kamata ya halatta, kamar taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a birnin New York. Sai dai a cikin wata sanarwa da aka gani a yau, shugaban majalisar na Kamaru, ko kuma ce shugaban ƙasar na Kamaru, yana cikin ƙoshin lafiya tare da yin allawadai da miyagun mutanen da ke jita-jita game da sahihancin lafiyar tasa. Sanarwar ta zo ne bayan kwanaki da jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka yi ta yin kira da bayyana halin rashin lafiyar da Biya ke ciki ko kuma hakikanin halin da ke ciki. To a sauran sassan duniya kuwa, shugaba Joe Biden ya ɗage ziyarar da ya shirya zuwa Jamus da Angola domin ya zauna a fadar White House da kuma sa ido kan guguwar Milton da ke karkata zuwa gabar tekun fasha na Florida. Biden ya yi gargaɗin cewa Milton na iya kasancewa ɗaya daga cikin guguwa mafi muni a cikin shekaru 100 da taɓa afkuwa a Florida, kuma ba za a iya fita daga ƙasar ba irin wannan lokaci ba. Ya ce mutanen da ke kan hanyar guguwar ya kamata su bi umarnin na barin yankin, sai dai kuma wasu daga ciki sun yi biris da wannan umarni.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, gwamnatin tarayya ta bullo da wani tsari mai sassauci na biyan kuɗin injinan motoci da za a sauya su sarka amfani da sinadarin iskar gas ta CNG. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke wayar da kan Najeriya, wato 'yan Najeriya, kan buƙatar rungumar amfani da sinadarin CNG a matsayin wata hanyar samar da makamashi a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwa da hukumar ta NOA ta fitar a yau, ta ce tsarin sassaucin da aka samar na biyan kuɗin zai taimaka wajen sauya injinan daga amfani da man fetur zuwa CNG, wanda ta ce a yanzu an fi samun sauƙi fiye da kowane lokaci. Hukumar ta kuma lura da fa'idojin da CNG ke da shi akan injinan ababen hawa da suka haɗar da sauƙin farashi da tsarin wato da tsaro ga muhalli da dai sauransu. To a wani labarin kuma, kuɗin sufuri na shirin yin tashin gauran zabi a gidajen sayar da man fetur da ke Abuja, inda ake siyar da man akan sabon farashi na ₦1,000 da ₦30 akan kowace lita, saɓanin yadda ake siyar da shi a baya kan ₦897 kan kowace lita guda. Ƙarin na kimanin kaso 15 shine na biyu a tsawon wata guda. Wannan dai na zuwa ne bayan da suka nuna kamfanin na NNPCL ya zare hannunsa daga dillancin man kamfanin Dangote, a wani abu da ya nuna cewa akwai yiwuwar farashin man ya ƙara tashi. Zare hannun na NNPCL daga dillancin man na Dangote na nufin kamfanin ya daina cike giɓin da ake samu ko kuma tallafi na ₦133. To har wa yau dai, ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya sanar da kammala shirye-shiryen gwamnatin tarayya da haɗa gwiwa da masu zuba jari na Koriya ta Kudu da suka yi na gina matatan mai masu ƙarfin ganga 100,000 a wurare daban-daban a ƙasar nan. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Talata a wajen wani babban taro da ƙungiyar masu arzikin man fetur ta Najeriya ta shirya a jihar Lagos. A cewarsa, gwamnatin tarayya na ƙarfafa gwiwar masu zuba jari da su gina matatan mai ta hanyar samar da yanayi na buɗe ido ga kowa da kowa.
Akpobiri ya ƙara da cewa kwanan nan ne aka amince da gayyatar ƙungiyar, wanda bai ambaci sunanta ba.